من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. ثم أما بعد، فالسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Gashi bisa yardar Allah da kuma ikonsa, ya so ya yarda ya aminta ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi Malam Ya'u da yake nan Sabuwar Anguwa a cikin birnin Katsina, wanda aka saba tunatar da mu dokokin da Allah ya tanada a cikin littafinsa mai tsarki Alƙur'ani. Fata abinda ake karantar da mu yau da kullum Allah ya sa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira. Yau ita ce ranar Talata, 25 ga watan Dhulhijja, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana shekara 1445, wanda ya zo daidai da 2 ga watan Julai, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam tana shekara 2024. Idan mu manta ba, ‘yan uwa, muna karatu ne a cikin Suratu Al-Kahf. Karatunmu da ya gabata jiya, mun kwana a cikin shafi na 299, a kuma ƙarshen aya ta 49, faɗansa maɗaukakin sarki: wa wudi alkitab fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. Wanda ayi bisa ƙarfi ko Allah ta'ala za mu tashi doron aya ta 50 daidai. Wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa kana min al jinni fa fasaqa an amri rabbih afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu bi'sa lidh-dhalimina badala insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Inam.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه.
Na'am.
أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو.
Na'am.
بئس للظالمين بدلا.
Haka.
ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا.
Gaskiya ne.
ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا.
A wannan rana.
ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها عنها مصرفا.
Allah ya cika lada. In wai da mu manta ba, muna karatu a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Al-Kahf. Karatunmu da ya gabata jiya mun kwana a daidai wata gaba mai ban tsoro da firgici, wanda ya kamata duk wani mai hankali to tunaninsa ya dawo a jikinsa, hankalinsa ya dawo a jikinsa, domin rana ce wacce za ka girbi haƙiƙanin abin da ka shuka. Rana ce wacce za ka karɓi haƙiƙanin sakamakon aikin da ka aikata. Allah ke ce da mu ranar za a aje littafin ayyukan bayi, za ka ga miyagun bayi suna tsorace, suna firgice, suna takure daga abin da suka samu kansu a ciki. Kaji suna cewa ya kai canmu, wani irin littafi ne wannan wanda baya ƙyale ɗan ƙanƙanin laifi, ballantana ma babba su ya ƙididdige komai. Allah ce dalilin da yasa suke wannan maganar shine sun riski sun samu abin da suka aikata ne a halarce. Shi ko Ubangijinka baya zaluntar kowa. Ya Ubangiji ta'ala, ka kai mu wannan rana da gaskiya. Allah ka nuna mana wannan rana da imani da ayyuka kyawawa don mu samu kyakkyawan makoma. Tashin karatunmu ayo, Allah ta'ala ke ce da mu wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adam. Ka tuna lokacin da muka ce da mala'iku ku yi sujudi wa Adamu. Wani irin sujudi? Sujudi naka mai suna sujudi, a kai goshi ƙasa mana, shine kawai. To abin da Allah ya ce ayin an yi ba shikenan ba. Idan Allah ya ce kai, in kai ba kai shirka ba. Mun fahimci abin? Misali yanzu idan ka kalli duniya kwata, babu inda take kallo wajen bautar Allah inda a musulunce ne sai ina? Ƙibla. Za ka zo ka kalli ɗakin, ka yi ruku'u, ka yi sujudi, ga ka gashi, ka kai goshinka ƙasa, amma ɗakin kake mawa? Wa kake wa? Allahu. Amma nan ka tsina da za ka gina wani ɗaki mai kama da wannan, sai ka zo ka kalle shi, ka riƙa kai goshinka a gabansa, wa kake masu sujudi? Wannan ɗakin kake mawa. Ka gane ai, shi Allah in ya sa ka kai to abin da kai sunansa ibada. Saboda haka Allah ya ce da mala'iku ku yi sujudi wa Adamu. Wani irin sujudi wannan ba ruwanka, kawai sujada aka ce. Fasajadu, dukkanin mala'iku sun yi sujudi illa Iblisa, sai dai Iblis shi kaɗai ne. Dama kuma shi can kar ka ɗauka, kar tunaninka ya baka cewa Iblis na daga cikin mala'iku. Allah ce a kana minal jin, shi Iblis na daga cikin aljanu. Duk da sai da aka yi ‘yan ɗan walan keɗuwa, aka ɗan zagayo, aka ɗan kai, aka koma, aka ce to ai shi ai cikin mala'ikun ma akwai waɗanda ake ce ma jin, su ma fi kowane mala'iku daraja. Saboda haka shi Iblis na daga cikin banu jin kenan. Malam, a faɗi abin da ya fito ƙarara, ba sai an yi kewaye-kewaye ba. A ba da ma'anar da ta fita zahiri, ta ɓoyen ƙyale ta ga wanda ya ɓoyu. Amma mu muna neman zahiri ne. Me abin da ya bayyana? Abin da ya bayyana shine illa Iblisa kana minal jinni, sai dai Iblis shi yana daga cikin me? Daga cikin aljanu. Sannan kar ka manta, kai da ka ce shi Iblis na daga cikin mala'iku, kuma su wannan jinnu ɗin nan wani yanki ne na mala'iku. Ka manta kuma tarihin da ka ba mu da labarin da ka ba mu asalin mala'iku. Ka ce abin da Allah ya faɗa, ya halicci mutum daga me? Daga ƙasa. Ya halicci aljan daga me? Daga wuta. Shi kuma mala'ika sai ka ce Allah ya halicci mala'iku daga me? Daga haske. Abinda aka ce kenan, an halicci mala'iku daga mene? Daga haske. To idan ka ce an halicci mala'iku daga haske, wannan ya tabbatar maka cewa Iblis baya daga cikin mala'iku. Domin shi Iblis kare kare ya gaya ma Allah khalaqatahu, khalaqatani min narin wa khalaqatahu min tin. Khalaqatani min narin, ni daga wuta kai ni, wa khalaqatahu min tin, shi kuma daga yumbu kai shi. Kai kuma ka ce mala'iku an yi su ne daga me? Daga haske. Ashe mala'iku ba jinsin su ɗaya da Iblis ba.
Allah sa muna ganewa. Illa iblisa, sai dai iblis shine yake yin sujudi. Kana minal jinni, dama iblis na daga cikin aljanu. Fa fasaqa an amri rabbih, sai ya fita daga umarnin ubangijinsa, ya ƙi yin sujudi kamar da Allah ya ce yayi. Allah ke ce da bil'adama, haka ake faɗa ko bil'adama, ma'ana bani adam, ya ce da su a fatattakhizunahu, yanzu ku kwa riƙi shaiɗan wa zurriyatahu, da zurriyarsa. Ashe shaiɗan yana da me? Yana da zurriya. Yana da mene? Yana da zurriya. Kenan ya hayayyafa, yana da dangi, yana da zurriya, yana da iri, yana da kaza, yana da kaza, inji Allah fa. Amma wace ce matarsa? Oho. Ya ake samu abin nan? Oho. Duk da an ce a ai kaza gare shi, yana kaza, yana kaza, in ya ɗauko ya dumtsuwe kaza, duk waɗanda suka fito, wannan dai labari ne, shi yasa ba zan buɗa ba. Ka gane ai, ba zan buɗa shi ba cewa ga hanyar da yake bi ya samu ƴaƴansa, domin Allah bai yi wannan bayanin ba, amma dai ya ce yana da su. Afatattakhidunahu, yanzu za ku riƙi shaiɗan wa dhurriyyatahu, da zurriyar shi shaiɗan, auliya a matsayin masoya, min duni, kuma da bayana, wa hum lakum adu, tare da cewa su ɗin maƙiyanku ne. Kai, bi'isa badalan lizalimin, bi'isa lizalimina badala. Tur da wannan canji da azzalimai suka makansu, suka aje masoyinsu suka ɗauko maki. Ai baka kyauta ba in ka aje masoyi ka ɗauko maki. Maki kuma idan daɗewa cutar da kai zai yi. Masoyi kuma taranka da shi ƙaruwanka ne. Kuma da suke ta maganan ai mala'iku daga kaza ne, ai kaza ne, ai kaza ne, ga yadda aka halicce su. Allah ya ce a ma ashhadtuhum khalqas samawati wal ardi, ban halarto da su ba, ban shaidar da su ba, gaban su ba ne aka halicci sammai da ƙasai, wala khalqa anfusihim, haka halittar kawunan su ma ba su san yaushe aka yi ba. Kai baka san lokacin da aka yi ka ba, nudufar ka baka san daga ina ta fito ba, baka san da wani kwai ta haɗu ba, baka san zaman da aka yi ba, baka san yadda aka kazo duniya ba. Shin CS aka yi kazo duniya ko haifanka aka yi lafiyayye haihuwa? Baka ma sani ba. Ka gane ai, lafiyayye haihuwa wadda aka saba ta asali ko haihuwa irin zamani. Ka san haihuwa irin zamani ai ga ta nan ana ta yi, haihuwa irin zamani a yanka a fuddo. Amma asali me ake yi? Ai ba san a yanka a fuddo ba, sai dai me mace ta haife ta inda take haihuwa. To kai baka san yaushe aka yi wannan, baka san ya aka yi, kai balma ran da ka zo ma baka sani ba, watan da ka zo baka sani ba, shekarar da ka zo baka sani ba, sai an baka labari. To dan uwa, kai da baka san kanka ba, ya zaka ba da bayanin wani? Wala khalqa anfusihim, halittar kansu ma ba su sanya aka yi ba. Wa ma kuntu muttakhidhal mudillina aduda. Allah ce ni kuma ban kasance ko ba zan taɓa riƙan ko riƙon ko ɗaukar almudillin, masu ɓatar da al'umma, su kasance adudan, su ne kishiyoyi a gare ni ba. In ka kalli anniddu na ɗaukar kishiya, niddun kishiya, andad shine jam'insa kishiyoyi. Akwai kuma diddun, diddun shi ma na nufin kishiya. Adudad ko aduda, ka gane, kishiyoyi kenan, shine jam'in. Allah ya ce ni ba zan taɓa ruƙan almudillin, masu ɓatar da al'umma, su kasance aduda, mataimaka na wanda zan yi tare da su ba. Babu ran da Allah zai ɗauko wani ya ce zo mu yi tare, ko ba ni kaza mu haɗa mu yi kaza, ko wani abu mai kama da haka. Allah shi ne kaɗai, shi kaɗai ya halicci sammai da ƙasai, shi halicci abin da ke tsakanin sammai da ƙasai. Dukkanin wani abu da ka gani ko ka sani ko ma baka sani ba, nashi dai ne shi kaɗai. Babu wani mai tarayya a cikin wannan abin da Allah ya kayansa, shi kaɗai ne. Wa yawma yaqulu nadu shuraka'iya, Allah ce ka tunatar da su ranar da Allah ta'ala zai ce ku kirayi shuraka'i, abokan tarayya na, Amma fa allazina za'amtum, domin a asali Allah bai da abokin tarayya. Nan da Allah ya ce ku kirayi abokan tarayya ta, shi kanshi Allah ya san bai da abokan tarayya, shi yasa sai ya fassara maka, ya ƙara maka abin da cewa allazina za'amtum, waɗanda kuka yi cewa wai abokan tarayya ta ne, amma a asali Allah ba shi da abokin tarayya. Fada'auhum, Allah ya ce za su kiraye su, falam yastajibu lahum, amma fa ba za su iya karɓa musu wannan kiran ba. Waja'alna bainahum mawbiqa, Allah ta'ala ce mun sanya mahallaka a tsakaninsu, mun sanya mayanka a tsakaninsu. Alaji wanda duk ya gitta ya san mutuwa ne, ba zai dai tsallaka ba, saboda ka ga wannan ga wannan, wannan na kiran wannan, wannan bai isa ya karɓa ba. A wannan ranar wara'al mujrimuna nar, miyagun bayi mujrimai idan suka ga wuta, fazannu, a wannan lokacin za su tabbatar, ba zato ba ne, domin idan mugu ya ga wuta to tabbas garanti sai ya shige ta. Fazannu annahum, za su tabbatar cewa lallai su ɗin muwaqi'uha, masu afkawa ne cikin wutan. Walam yajidu anha masrifa, kuma duk hikimarsu da dubararsu ba za su taɓa samun wata makauta ko mabauɗa ko mafaka ko inda za su canza hanya su ƙi zuwa wannan wutar ba. Dole hukuncin da Allah ya yanke ma na shiga wuta sai ka shiga. Kuma wallahi dan uwa ina gaya ma batu na gaskiya, idan har Allah ya yanke maka hukuncin shiga wutar duniya ba wanda ya sai fidda ka. Wannan duk labarin da ake ce maka kaza da kaza da kaza da kaza, ai wani ma zai yi, wani ma zai yi, wani ma zai yi, mala'iku za su yi, annabawa za su yi, waliyai za su yi, shahidai za su yi, kai yara ma kankanana da aka haifa suka mutu suna jiraye-jire su ma za su yi. In kuwa haka za a yi malam, ai malam sai dai a hankali. To mahaddata Qur'ani ma za su yi. To wani ke ake ba da labari, shi yana cikin mota yana ji, ake ba da labari cewa wato ko shi mahaddacin Alƙur'ani idan ya zo shiga gari sai bai shiga garin ba, ya zagaye ta bayan garin ya wuce. Ta dalilin gittawa da ya yi ta bayan garin nan, dukkanin mamatan da ke kwance a cikin kabari to sai an ɗauke masu azabar kabari ta tsawon kwana 42. Wai zagayewa ya ta garin ya zagaye, bai shiga garin ba, amma duk wani wanda ke kwance a kabari sai an ɗauke mashi azabar kabari ta tsawon kwana 42. To ina ga a ce ya gita cikin garin, ina ga a ce ya shiga makabarta ya ɗaga ya ce Allah yi musu gafara. To falalan mahaddacin Qur'ani kenan. Shi yasa wani in ya haddace Qur'ani sai ya ɗauka kawai shi kenan, tare da cewa wallahi akwai sauran aiki gaba, akwai aiki gaba. Zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk batun harda ce, ba batun abin da ake magana shine aiki. Wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun wa saturadduna ila alimil ghaibi wash shahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Aikin ka za a duba dan uwa, aikin ka. Kololuwar kolin kolin duka wanda babu shi a kima da matsayi da daraja shine annabin Allah, annabin rahma, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ayar Qur'ani ta zo cewa afa man haqqa alaihi kalimatu la'azabi afa anta tunqidhu man fin nar. Ya nabi Allah, ya Rasulullah, da dukkanin girmama da mutunta da kimanta da daratawa, yanzu wanda kalmar azaba ta tabbata a kansa, muka yanke masa hukuncin tafiya wuta, muka jefa shi wuta, afa anta tunqidhu man fin nari, yanzu kai zaka iya tsamar da wanda ke cikin wuta? Zaka iya tseratar da wanda ya shiga wuta? To ga wannan ayar tana ma manzo Allah magana da dukkanin girmamawa, kai kuma kana cewa manzo Allah zai shiga wuta ya kwaso wasu. Dan Allah tsakanin maganar ka da ta Allah wace za mu ɗauka? Suratu Zumar ta zo da wannan ayar, kuma a nan cikin nafsu sura din sai take ga maka Qul inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim. Ka ga masu ni ina jin tsoron in na saba ma Ubangiji na. Manzo Allah fa yake cewa ka ga masu ina jin tsoron idan na saba ma Ubangiji na, ina jin tsoron azabar wani wuni mai girma. Manzon Allah ke jin tsoron azabar Allah in ya saba ma Allah. Kai kuma me kataka? Kana ta saban Allah dare da rana, safiya da yammaci, baka daga, baka sassautawa, baka kakkautawa alaji. Dalilin saban ma ne yasa duk muke cikin musiba da muke ciki yanzu alaji. Amin ya rabbal alamin. Dalilin saban ne duk halin da muka samu kanmu a ciki, duk wannan baka azabar da kaga muna sha, wallahi saban da muka yi ne. Banda ma dai Allah na da haƙuri, in ji Malam Abdullahi Bawa. Ce banda ma dai Allah na da haƙuri, Allah na matsayin shi na Allah. Yace amma alaji ni kaina in ni ne. Nace kar ka kai ta da nisa Malam Abdullahi Bawa, ni kaina nan wallahi in ni ne Allah, Allah mutane dai na ci ubansu yanzu nan wallahi. Allah ina ga duka sai in yayi duka in tafiyar da kowa in kawo wasu sabbi. Kawai a ci gaba da hudda malam wanda bai ma taba gani ballantana ya koyi. To Allah haƙuri gare shi. Allah kai, Allah ka mana afuwa. Shi yasa zaka je ana cewa Allah ka mana ba dan halin mu ba, to dama ai baka da hali mai kyau ai. Kana da hali mai kyau ne da za maka dan shi ne? Wani hali ne kake da shi mai kyau? Wallahi yan uwa mu yawaita istighfari, mu yawaita kuma zuwa ga Allah. Kar ka yadda a ruɗe ka a ce maka kai ta abin da kaga dama, manzon Allah na nan zai karɓo ka, wallahi yaudara ce. Kayi hattara, kayi taka tsantsan, wanda zai cece ka kafin gobe ya cece ka a yau. Shi yasa ni tsakanin Allah ko da ceton nan za a yi, to ni fa gaskiyar magana tsakanina da Allah na furin ja ina ɓangaren yan ɗariƙa iyayenmu. Ina ciki. Ka san su iyayenmu yan ɗariƙa abin da suka ce ceton nan kafin a shiga wuta ne. Duk abin da za a yi kafin a yi shiga ne za a yi shi. To ni wannan kam na yi duk tsakani da Allah, ko da za a yi in da ta kama za a yi, to ina son wannan in za a yi. Amma a ce sai na shiga wuta, kai samsam malam, a'a kai, in dai sai an shiga tsakanin Allah ba ni ciki wuta. Rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaytahu wa ma lizzalimina min ansarin. Allah na wannan magana kai kace ka je ka kwana a kaza, wannan wata sai su wani fa ka san su sun yadda za a je a ƙone ma wani ma ya zama gawayi. Kowa ya ga maka gawayi ake zama a cikin wuta? Kai dan an ruɗe ka fa wallahi ina ga maka wannan. Wallahi su matallahi malamai sun ruɗa al'umma, sun ki faɗa masu gaskiya. Shi yasa duk bannar da ake yi gashi kana ji kana gani, tun wuta na murhu ake kashe ta. In ta fita murhu wahalar kashewa gare ta. To yanzu malamai sun bari wuta ta ba murhu, ko an yunƙuro a kashe wuta wallahi ba ta kasuwa. Za ka zo ka yi bayanin ka yi bayanin a ce a karamakallah bai yadda ba fa da kai a karamakallah, Allah bai yadda ba, kawai ya aje ka gefe ne, kawai zai ci gaba da kayansa ne. Saboda mai an bar wuta ta bar murhu ba a iya kashe ta. Ƙiri-ƙiri ana kallo mutane na ɓanna, ana so a ce su bari ba a iyawa, ko an ce ba za su yadda ba, ko an faɗa ba za su yadda ba. Allah ka sassauta mana. Wara al-mujrimuna nara fa dhannu annahum waqi'uha wa lam yajidu anha masrifa. A wannan ranar mujrimai za su ga wuta, za su tabbatar cewa za su fada cikinta, kuma ba za su taɓa samun wata makoma ko majuya ba saɓanin ita wannan wutar. Allah ta'ala ka mana tsiri da shiga wuta. Sai Allah ya ce mene game da Alƙur'ani? Allah rahama, wa laqad sarrafna.
ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل.
Haka.
وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدي ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا.
Haka.
وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين. ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا.
Na'am.
ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه. إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا.
Na'am.
وإن تدعوهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا
Idza nabada. Allah ya ba da lada. Wala qad, Allah ce haƙiƙa, kaji Allah sai da ya sa maka lam, aka ce lamu ta haƙiƙi, wasu suka ce lamu taukidi, wasu suka ce lamul qasmi. Ai wallahi, wala qad, tabbas ga lamun ga qad sun haɗu. Sarrafna, Allah ce mun jujjuya, fi hadha alqur'ani, a cikin wannan alqur'ani, linnasi, wa mutane, min kulli mathalin, da dukkanin wani misalai, duk wani misali, duk wani misali da za a bugawa ɗan adam ya gane, Allah ya ce an buga masa. Walaqad sarrafnahu bainahum liyadhakkaru fa ba aktharun nasi illa kufura. Allah ya ce mun kai mun komo wajen buga masu misali kawai dan su gane ne, amma mafi yawan mutane sun ki, kafirci kawai suka zaba. Allah ya ce kai, wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. Dan adam ya fi komai jidali akan dukkanin wani abin da za ka kawo masa sai ya ja. Ƙirƙiri za ka ce masa binan, sai ya ce a'a, nan da ya fi ganin cin ta'ana. Sai ka rantse masa da Allah cewa ga mai kyan nan, sai ka masa rantsuwa. Kai jama'a, dan adam ka ƙare bayanin kakkaf sai ce to mun ji. To amma me malamai suka ce? Na ji fasaran yadda take haka ka fasara, amma ya magabata suka fasara? Ina ji wannan, ina ji haka take, amma ina so na ji me magabata suka ce. To su waye magabatan? Kayan rayuwa da su ne? Allah ya ce wa ma mana annasa an yu'minu idh ja'ahumul huda. Babu abin da ya hana mutane su sallama wa Allah, su yadda da alqur'ani lokacin da qur'ani ya zo masu. Wa yastaghfiru rabbahum, babu abin da ya hana mutane su duƙufa wajen roƙon gafarar ubangijinsu, face illa an ta'atiyahum sunnatul awwalin, kawai suna zaman jiran sunna, tsarin da aka ba aka kashe mutanen farko ya zo masu. Aw ya'tihum al'azabu qubula, ko kuma azaba ta zo masu kiri-kiri, ga ta muna gani. Yanzu kai abin da kake gani yanzu ba azaba bace? Ƙuru-ƙuru ga ta kana kallo alaji, wallahi azaba ce malam. Azaban ladani dun al'azabi lakabari la'allahum yarji'una wala nuziqannahum min al'azabi ladani dun al'azabi lakabari la'allahum yarji'una, inji Allah subhanahu wataala. Duk mai ci yana ci ne gabansa na faɗuwa, hankalinsa yana tashi, yana tunanin gobe. In shi ke nemowa, har ma wanda bai nemo malam shi ma ina ga maka malam wahala yake sha. Yaran ma yanzu ƙanana suna gane, suna fahimta, domin in an hura wuta suna gane an hura wuta, in ba hura ba sun san babu, akwai matsala. Jiya muna magana da wata hajiya baiwar Allah, ta ce malam wani abu ya faru, sai na ce bari in jaraba in ji, an ce ana kwana da yunwa. Ta ce bari in jaraba in ji wai shin wai yaya wanda ya kwana da yunwa ya yake ji? Saboda mai ita har ga Allah tana ƙoƙarin aiki wajen nuna jin ƙai ga al'umma. Ɗabi'a ta kenan, ya za ta tausaya ma al'umma, tsarin ta kenan, tafiyan ta kenan. Domin ni dai kam na daɗe ban ga mace irin ta ba har ga Allah.
Ga 'ya'ya tana fama da su, ga babu tana fama da shi, amma a haka aka ce zo ga hanya wanda za mu riƙa kashe mu raba. Malam, aka turo mata zunzurutun kuɗi, ruwan kuɗi ₦700,000 a akawun ɗinta. Kuma lokacin da kuɗin suka shiga naira 21,000, ina jin 22 take da shi a akawun ɗinta. Ga ₦700,000 an sako mata. Ta ce na menene? Aka ce aiki ne. Ta ce to ina zan je in yi aikin? Aka ce an riga an gama aikin, kuma an gama aikin, kuma duk wata zai shigo. Ita ba ta yi aikin ba, kuma ga kuɗi. Ta ce to wannan kuɗi na menene? Ai haka tsarin yake dama, in mun sako maki ke ki ɗauki rabi ki ba mu rabi, abin da ake kenan. Nan rabi ne aka sako mata, an riƙe rabi, ₦700,000, naira 22,000 ke cikin akawun ɗinta. Ga 700,000 ta zo, ga 'ya'ya yara tana da su. Wallahi malam, 'ya'yan nan suka ce to ai mama tun da kuɗin nan sun shigo kawai aje a siyo kayan abinci. Ta ce kai wallahi ban taɓa ce da ko haram ba, ba zan ce da ko wannan kuɗin ba. Malam, aka buga, ita da 'ya'yan nan suna bugawa. Wajen ƙarfe 6 da wani abu aka kwararo min waya na safiya. Na ɗaga waya na kalla, na ce ban iya ɗaga wannan lokacin, gaskiya magana bacci ya riga ya ci kaina na doji. Can wajen ƙarfe 8 aka ƙara kiran waya, na ce kai bari na ɗaga. Lokacin fatawa ake nema, ga kuɗi sun shigo amma fa kuɗin babu aikin, kawai kashe mu raba ce. La ilaha illallah. Kashe mu raba. Wallahi malin sai da ta turo man Allah ɗin shiga kuɗin, ga abin da ya shiga, ga abin da ke cikin, tunda ayin kuɗi sun shiga za ka ga duka kuɗin 720,000 da wani abu, ga wani sun shigo. Ya za a yi? ‘Ya'yanta na cewa a ci, ita kuma tana ganin kuɗin nan ba su halasta a ce su ba, saboda kuɗin al'umma ne, don taimakon al'umma aka keɓe waɗannan kuɗin. Wasu tsiraru suna cinye kuɗin alaji. Aka juya, aka juya, ta ce wallahi ba zan ci kuɗin nan ba. ‘Ya'yan na cewa wallahi mama a ci kaza da kaza da kaza. Na ce to hajiya, wannan matsala fa matsala ce gagarumin matsala. Haƙiƙani tunda baki aiki ba, in dai baka aiki ba halarsa ka ci kuɗin al'umma ba. To yanzu ya za a yi? Na ce har ga Allah wannan kuɗin akwai alamar tambaya kansu, kaza da kaza da kaza da kaza. Ayin suka ce a ai wallahi mama ki kira guruntun. Ta ce ba guruntun ba, kowaye. Wallahi malam akan kunne na ina jin duk abin da suke da yayan. Ta ce wallahi ban iya cin kuɗin nan. Nan take ta ce a sako account ɗin da za ta maida masu kuɗin su. Malam aka sako account ta maida masu kuɗin su. POS ta je ta maida kuɗin. Ta turo man tela, ga hoton telan ta ɗauka ta mayar da kuɗin. Kai dai na san in kai ne sai dai a ce a yi fari. Allah ka wani afuwa. Wallahi malam ina ga maka wannan maganar. Bayan sallan nan abin da ya faru, bayan wannan babbar sallan abin ya faru. ‘Ya'yan suna ta hayaniya, ga arziki ya zo, ga mene za ta amar. Ta ce wallahi ni dai ban taɓa ce da ku da haram ba, ba zan ce da ku wannan kuɗin ba. Ta mayar, ta tsaya da dubunta 20. Ta ce wannan ya ishe mu, Allah ya san da zaman mu. Wallahi kwatson he gashi ta kira ni ciki ga malam, wallahi bayan na mai da kuɗin nan wani ankul ɗina ya kira ni ya ce ah kanwata na manta ban baki ata na manta ban baki barka da sallah ba, turo account. Ya ta ce nan take sai ga 300,000 ta shigo. Ta ce wata ƙawata ta zo malam muka gaisa, ta ce da Allah ga 50,000, ta bani 50,000, nan take ga 300,000 da me rabin abin da ta mayar. Wannan shine hakikanin halal, wancan menene? Wallahi wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuhu inna Allaha balighun amrahu qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara. Wallahi in kai kana shan wahala baka ba Allah duka ba. To ita wannan ita ce jiya na kai mata ziyara gidanta, take cewa malam ran nan nace bari in gwada in ji, an ce ana kwana da yunwa, tace bari in kwanta da yunwa in ji.
Ga abinci, ta ce ku ƙyale abincin, ina so in ji yaya ake ji. Ta ce can wajen 12n dare ta je cikin tana wani juya, bayan tana wani raƙaƙaƙa haka dai. Ta jure, ta ƙara kwantawa haka. Ta ce wallahi tun da asuba fari ta nemi ina abin da za ta karya. Ta ce yanzu wannan bala'in shine al'umma ke ji. Kuma ta ce abin ban takaici, wani lokaci yara ƙanana ke kwana ba su ci abinci ba. Halin da muke fuskanta kenan yanzu. Wannan ba azaba ba ce? Wannan ba musiba ba ce? Ka ga man gidan da ake dafa abinci su uku a rana yanzu, ka lissafa man guda nawa ne? Guda nawa ne? ‘Yan uwa, mu ƙara komawa zuwa ga Allah, mu ƙara sallama ma Allah, mu ƙara saduda, mu ƙara haƙurcewa. Wallahi in mun yi haƙuri, Allah zai sa mana mafita. Amma halin da muke ciki yanzu, gaskiyar magana, azaban nan ƙubula haka muke ganin ta iyanan, ga ta muna kallon ta. Alaji, magidanci mai mata biyu da 'ya'ya bakwai, 5,000 sai yayi da gaske ta ishe shi a wuni. Eh? Mace guda da 'ya'ya uku su ne za a yi magana 5,000 a wuni. To kai, mutum nawa ne a yau wanda yana da mata biyu, yana da 'ya'yan da sun kai 10, amma kuma a rana baya samun naira 5,000 ɗin? Eh? Wai arama ce 500, 500 ma alaji. To idan bala'i ya tunkaro al'umma, mafita ake nema mata. Menene mafitar wannan al'umma din? Shine addu'a, a kuma ƙaurace ma munanan ayyuka, sannan a taƙaita hidima. Eh, a taƙaita hidima, auren da ba dole ba kada a yi. A wannan yanayin da muke ciki, gaskiyar magana, wannan ita ce shawarar da ya kamata mu ba kanmu. Na farko, mu lazimci istighfari. Na biyu, mu janye jikinmu daga laifukan da muke aikatawa. Na uku, duk hidimar da bata zama wajibi ba kada mu yi ta. Na huɗu shine aure in ba dole ba ne a haƙura. Na biyar, haihuwan nan a yi haƙuri, domin wallahi ke mai hankoron sai kin haihu yanzu, geron da za a maki kunu ma ba za ki samu ba. Geron da za a yi kunun, tiya geron nawa take? Ta kai 2,500 tiya gero. Abinda za ki ci ki ƙoshi ma ruwan nonon ki ya kawo babu. Abincin da za ki ci ƙarfinki da lafiyanki ta dawo babu, sai ruwan zafi ki ta maka ma jikinki. Shi kan shi ruwan zafin ba sai an siyo ice. Icen nawa yake? Amma wanda ke da hali yake da iko, malam, je ka haifi duniya ma. Kana da hali, kana da iko, je ka kai. Amma ni abin da nake magana shine dan uwana talaka, hannu baka hannu ƙwarya, kawai ka kama kati cewa za ka ƙara aure ko ka ƙara aure, ko kana fama da wahala, kwatsam sai ka ga an sauke maka lodin haihuwa gida. Wai aikin me kake tukuna? Wallahi da gaske nake, domin ina ganin yanayin da ake fama a ciki, shi yasa nake wannan maganar. Kuma daidai lokaci, daidai karatun da ake a wannan lokacin. Allah ji kansu malam da rahama, ya yafe kurakuransu. Lokacin su ba wannan karatu, in kai shi kai ba Yahudi ne. Wannan ita ce gaskiyar magana. Amma a yanzu fa, idan kana da ɗan halin an maka haihuwa gidanka, to ka bar sannu a hankali. Taron nan da ake yi duk kwana 7 a zo a dinga jibga abinci, in kana da hali ciyar da su, in baka da hali, ko da ke ma baka da hali ma sai an ce su kama gaban su, ba su ma zuwa ai. Wallahi ba su zuwa. Ko uwa ɗaya uba ɗaya ake, ko ina gama ke ta yi sa'a ta zo maki so uku a sati. Allah ina gama ki wannan, sai ta yi sa'a, sai kin yi sa'a ta zo maki so uku a sati.
Abin da yasa nake baka wannan shawarar shine da ka jefa 'yar mutane cikin halin ni'yasu da ƙaƙani kayi ta haihu tana buƙatar abinci, ba ka da abin da zaka bata. Don abin da Allah ya ce, wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf la tukallafu nafsun illa wus'aha. La tukallafu nafsun illa wus'aha. Kai ba a kallafa maka sai ka haifi 'ya'ya kaza ba. Ka kula, ka tafi sannu a hankali. Wannan ba damuwa ta ba ne duk abin da zaka faɗa kaina ka faɗa, amma na san akwai waɗanda nake fitarwa daga kwata, na san akwai waɗanda nake haska kamawa. Wallahi a wannan lokacin dan ka taƙaita haihuwa baka da laifin komai a wajen Allah. Kai bal kai mai haihuwa ma barkace kai za a tambaya. Ya ka bari aka haihuwa baka bata gero ba, bata sha kunu da safe ba, bata sha da rana, bata sha da daddare ba. Ya aka yi aka haihuwa aka kwana 7 ba ƙauri? Ya aka yi aka maka haihuwa aka kwana 7 baka yin mata yanka ba rago? Ko iya tauhidin kake nan banda wannan ayar wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf? Ko zaka kankare wannan ayar ka kiyarda da ita, ni kuma ka jefa cikin Yahudawa? Ni da nace kada ka haihu, nace ka yi haƙuri har Allah ya kwarinye wannan bala'in, har Allah ya ɗauke. Yanzu yanzu nan an aka maka wata yayyafin miliyan 30, to wallahi billahi dan waje ka kawai ka ƙaro aure. Amma alaji kai baka da miliyan 1, amma kana buƙatar ka ƙara aure a wannan yanayin, kuma baka da gonar da zaka noma, kuma gidan ma da kake zaune haya kake, kuma sai mai gidan haya ya kore ka kace bai da imani. Shi ma fatanin ne abincinsa fa, shi fa gonar shi kenan. In ya karɓi kuɗaɗen hayan su yake haɗawa ya sai abincin shekara ya je gidansa. Ka ƙi ba da kuɗin haya, ba dole ya tashe ka ya sa wani ba. Saboda Allah fa ma ka mu faɗa fa. Kuma a duk duniya ba ƙabila da ke wannan wautar da haukan nan sai Malam Bahaushe. Malam Bahaushe shi ke da wannan tauhidin. Malam Bahaushe shi ne zai ga maka bakin da Allah ya yanka bai hana shi abinci. Malam Bahaushe, ya Allah ta'ala ka sa mana mafita. Allah ka ganar da wannan al'umma, ka fahimtar da ita. Amma ina ga maka wallahi abin da ni nake gani, abin da nake gani nake faɗa maka, ba ka san me nake gani ba. Amma in ka ce sai ka ga abin da na gani, to Allah ya kiyaye. Wala Allah ni da na gani na iya kauce, kai in ka gan shi wallahi karo za ku yi, kun murƙushe ka zai yi. Amma ina baka haske a wannan yanayin, gaskiyar magana sai mun takaita aure aure, sai mun takaita haihuwa tsakani da Allah. Ba na goyon bayan ka je ka zubar da cikin da aka ɗauka, amma ina ga maka akwai hanyoyin da ake bi a dakatar da ɗaukar cikin. Akwai hanyoyin da ake bi a dakatar da mene? Ɗaukar cikin. Ai kaza da kaza, ai ba wannan ba, shugabanni ya kamata a mawa'azi su ji tsoron Allah, sun sace dukiya, to nawa muka yi? Suna ji? To tunda ba su ji sai mu dawo wajen ku. Ku da kuke karɓan wutan, ku da kuke shan azabar, sai mu zo mu ba ku shawara, tunda su sun ƙi ji sun daɗa kunnuwansu, ƙila wal'alla tunda kai ka ji bugu, wal'alla ka gane. Dukiyar da Najeriya take da shi da za a fitar da shi a yi abin da ya dace, ba za mu shiga wannan yanayin ba, ko mun kai mu nawa ne. To amma tunda sun kwashe sun ɓoye, kai kuma sai kai ta ɗaɗo 'ya'yan ba su taimaka masu. Aikin gwamnatin nan ɗan talaka na samu ne? Makarantun nan talaka na samu ne? Asibitin nan talaka na samu ne? Yanzu fa duk tsarin gwamnati asibitocin nan fa sun koma tsarin wallet ne fa.
In ka je asibiti ko abin zaka shine ka buɗe wallet. Ka buɗe wallet ka zuba kuɗi. Idan ka zuba kuɗi an duba wallet ɗinka akwai kuɗi, za a kula da kai. In ba kuɗi ba wanda zai saurare ka wallahi. Ba mai kallon ka. In za ka mutu na wallahi sai dai ka mutu. Babu wallet, babu kuɗi a wallet ɗinka, wallahi ba za ba mai kula da kai. Da kaga ana ta nan nan da kai a yi maka rubutu kaza, duk kuɗinka suke cinyewa. Allah ina ga maka wannan, sun ga akwai kuɗi a wallet ɗinka ne. In babu a wallet ɗin, Allah ba mai zuwa inda kake. Shi kan shi gadan da kuɗin shi duk rana. To kuma ana haka dan uwa, shikenan sai ka saki jiki ka yi ta haihuwa kamar abin nan. Kamar hawainiya, kamar kadangare, kamar menene. Su waɗannan ma da kaga suna ta haihuwan barkata ba suke ce da 'ya'yan baya. Ba ɗora musu takalifi ba. Ko ɗan akuya da kaga yana ta barbara, wallahi su matallahi ba dan shi ke ciyarwa ba. Amma in nauyin kansa yake, wallahi abin da yake ba zai yi ba. Don girman Allah, hankalinmu ya dawo cikin jikinmu. Wallahi da gaske nake yi. Al'ummar da ke kawo man ƙorafi da complain da ƙara da kuka na halin da ake ciki, tare da cewa ni ma ina cikin nawa, kuma ina da ƴan uwa da dangin da ke cikin nasu. Dole in baka shawara. Ni ba ɓoyo, in dai za ka kama shawara zan ce maka to ka bar sannu a hankali a haihuwa. Ke ki bar sannu a hankali a haihuwa, ƴaƴan nan ba isa ke za su yi ba. A bar sannu a hankali. To wa ya sani kowannan da ka ƙi hana ya zo shi ne arzikinka? To dama wanda bai zo ba yana zama arzikinka ne? Ai bai zo ballanta tana zama arzikinka ai. Abinda idan ka ya gani ka aiki da shi, wahalar da kake sha ta maka, Allah sawwaka. Wa ma nursilul mursalina illa mubashirin wa munzirin. Allah ka shayi da mu ruwa. Allah ka shayi da mu ruwa. Wannan ma wata azabar ce. In ka je gonaki wasu yankuna na Katsina, abin zai baka takaici, za ka yi hawaye. Wata gonar ko an yi ruwa wallahi sai an je an sake shuka. Yau an fita an yi addu'a ta roƙon ruwa. Allah ta'ala ka azurta mu, Allah ka karɓa mana, Allah ka shayar da mu. Wa ma nursilul mursalina, Allah ce ba ma aiko da 'yan sako illa mubashirina, sai dan su zama masu bishara, wa munzirina, da gargaɗi. Wa yujadilu alladhina kafaru bil batili, waɗanda suka kafirta suna ja'in ja da barna, liyudhidu bihi al haqqa, suna yin hakan ne dan su disashe gaskiya da wannan barnar. Wattakhadhu ayati, Allah ce sun riƙe ayoyina, wa ma unziru huzuwa, da abin da ake masu gargaɗi da shi sun riƙe shi abin izgili. Yanzu shi wani duk maganin da aka yi kawai yana ganin cewa kawai ta bayan kunne kawai aje a haihu. To je ka haihu, Allah je ka yi. Amma dai ina baka yaƙini tabbacin wala takasibu kullu nafsin illa alaiha wala taziru waziratun wizra ukhra. Abinda duk ka haifa kafalar nauyinsa na kanka, sai Allah ya tambaye ka akan sa. Idan ka bar ɗanka da yunwa yana ta gararan ba a gari, wallahi Allah zai tambaye ka haƙƙin wannan ɗan. Matarka da ka bari da yunwa ta bushe, ta ƙeƙashe, ta rame, wallahi sai Allah ya tambaye ka kan wannan haƙƙin. Sai Allah ya tambaye ka. Daidai ruwa daidai ƙurjin da ya kamata ya ja. A taka sannu a hankali, tafiyan tana da nisa. Idan Allah ya kwaranye mana muka dawo normal, to sai a ci gaba da abin da ake yi. Abin da ake yi kenan. Allah ta'ala ka sa mana mafita. Wa man azlamu mimman dhukira bi ayati rabbih, Allah ta'ala ce baka samu wanda yafi kowa girman zalunci fiye da wannan wanda dhukira bi ayati rabbih, aka tunatar da shi ayoyin ubangijinsa, fa a'rada anha, sai bujire ya bujiri ya kawar da kansa daga ayoyin. Wa nasiya ma qaddamat yada, kai balma sai ya manta abin da hannunsa ya gabatar, bannar da yayi ya kasa gani, sai yake zargin wani daban. Allah ce inna ja'alna ala qulubihim akinna, lalle mu ne muka sanya wani nauyi Muka danne zukatansu, an yafqahu, muka hana su su fahimci alqur'ani. Wa fi adhanihim waqaran, a kunnuwansu ko Allah ta'ala ya ce an sanya toso, an daɗe kunnan ta yadda ba za su taɓa ji har su fahimci daidai ba. Wa in tad'uhum ila al-huda, Allah ya ce da za ka kiraye su zuwa shiriya, falan yahtadu idan abada, har abada. Allah ta'ala ya ce to su waɗannan ba za su taɓa shiriya ba, ba za su taɓa zama kan saiti ba. Duk yadda za ka nuna masu, duk yadda za ka zaburar da su, duk yadda za ka lurar da su, ba za su taɓa ganewa ba. Amma har wa yau dai Allah na ce maka wa rabbukal gafuru.
وربك الغفور ذو الرحمة لو يواخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا. وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم
maw'ida. Allah ta'ala ce wa rabbukal gafuru, kaji Allah Ubangijinka al-gafuru mai gafara ne, dhur rahmati, kuma Allah ma abocin rahama ne. Allah ka tsula mana rahamarka, Allah ka mana gafara, Allah ka mana rahama, Allah ka yafe mana, Allah ka ɗauke mana abin da ke damun mu. Allah dan kai, Allah, Allah ba dan mu ba, Allah dan kai, Allah dan wannan littafi, ya Ubangiji ta'ala dan manzon da ka ba mu littafin nan, Allah ka kama na sauƙin rayuwa. Allah ka ganar da waɗanda suka kankane haƙoƙin al'umma suka riƙe, Allah ka ganar da su illar wannan abun. Ya Ubangiji ta'ala ka kawo mana mafita. Allah ka sa ma gonakinmu albarka. Allah ka sa ma neman mu albarka. Ya Ubangiji ta'ala ka ƙwadda mu ta ɓangarenka. Idan Allah ya so sai ka ci kaɗan ka ƙoshi. Wannan masarufi abubuwa da suka haye, Allah ta'ala ka sauko mana da su. Allah ka tursasa ma shugabannin ƙasar nan su sauke wannan farashin man fetur da ya hau. Ya Ubangiji ka tilasta masu, suna so ko ba sa so, Allah ka sa su mayar da tallafin da suka cire. Domin na daga hanyar da talaka zai samu sauƙi a mayar da tallafin nan, a mayar da abin yadda yake. Allah ba mu taɓa roƙonka mai da mu baya ba, amma dai wannan karan Allah muna roƙonka, Allah ka mai da mu baya. Ya Ubangiji rubas, Allah ka mai da mu baya. Domin mu bayan tafi mana sauƙi, bayan ma ta can ba ta kusa ba ko ta can. Law yu'akhidhuhum, kaji adam na roƙa ma kanshi ci baya. Bayan ma wai ta nesa ba ta kusa ba. Law yu'akhidhuhum, Allah ce da yana kama bayi bima kasabu, da dukkanin laifin da suka aikata, la'ajjala lahumul azaba, Allah ce da ya gaggauta musu azaba. Yanzu in kaga abin da ya faru a ƙasar nan ɗan tsakanin nan, wai wasu masu kuɗi suka yi hidima suka yi biki, wai gwamnatin Najeriya ta hana yi a yi liƙe da naira, saboda kai sai suka riƙa liƙe da dola. Wallahi malam, dola alaji, dola ɗin ba wai ya ƙarama wawan dola ba, a $100 kawai. Wani in ya yage takardan kawai sai ya ɗaga fur, kawai da ya ciro rafa in ya buɗe, duk rafan nan fa nawa ne? Eh, ƙwara 100 nawa kenan? Dala 1,000. To dala 1,000 nawa kenan? Naira nawa kenan? Miliyan 1. Na 1,200 take da 500. To kaga miliyan 1 da nawa kenan? Da 500,000. 1,500,000 ita ce duk in ya ciro ya balle kawai sai ya watsar, in ya ballo cire sai ya watsar. Malam na kalli bidiyo na abin da ya taman da hankali. Ba wai shi yana yi waɗan kowa haka suke yi alaji, kawai kuɗin suke barasuwa a kuma wannan ƙasar tamu. Allah ka sa mana mafita. Bal lahum maw'idun, Allah ce kai bal bari, lahum maw'idun, suna da wata ma'alƙawarta, lan yajidu min dunihi maw'ilan, ba su taɓa samun wata makauta su bar wannan Alƙawarin ranar da muka ci za mu haɗu da su, dole dole, suna so ko ba sa so, sai sun haɗu da mu. Masu ɓannan nan suna nan. Ko gobe in za a yi aure wani gida, ka je ka ga ɓannan da ake yi. Yanzu ka je ka ga gidajen da ake ginawa, ka ga yadda ake ba wa ƙasa kuɗi. Talaka na fama da yunwa, ana kashe gida, ana kashe gida biliyan biliyan fa, ma'ana miliyan so dubu. Wai za a kashe a magida kwaskwarima, kwaskwarima ne fa za a magidan fa, ba wai sabo za a gina ba, kwaskwarima za a masa, renovation za a yi, amma a kashe masa biliyan 1 da wani abu a wannan ƙasar. Talaka na kwana bai ci ba, talaka na wuni bai ci ba, talaka na yawo tsirara, talaka na yawo yana mutuwa da yunwa, talaka na ciwo yana mutuwa da ciwo. Alaji, kan naira 30,000 sai talaka ya mutu. Allah ka sa mana mafita. Wa tilkal qura ahlaknahum lamma zalamu. Allah ce ga wata gari can mun halakar da su saboda zaluncin da suka yi. Allah ka sa ba mu ba ne. Waja'alna li mahlikihim maw'ida. Amma gabanin halakar da su, Allah ta'ala ya ce hidda muka sa alƙawari, hidda muka iyaka, hidda muka sa date. Da date din ya zo, ba mu tsallake ba, ba mu kuma gaza kan abin da muka yanka masu. Wai Ubangiji ta'ala ka mana afuwa, ka sassauta mana. Sadaqallahu alazim. Fata abin da makaranta ya zan daidai, Allah ka ba mu lada. Kure da muka saboda ƙarancin sani, Allah ta'ala ka mana afuwa. Marasa lafiya mu maza ne ko gida ne ko asibiti, Allah ba su lafiya. Masu lafiyan, Allah ka azurta mu dubuta maka yadda kake buƙata. Iyayen da suka yi mana sila zuwa wannan duniya, waɗanda suka rasu, Allah ka ji kansu. Masu rayuwa da mu da muke tare da su, Allah ka mana arzikin cika da imani. Ɗan kasuwa marasa jari, Allah ka ba su jari. Masu jarin hannu, ƙarami ne ko babba, Allah ka ba su ciniki mai albarka. Ma'aikatan gwamnati, Allah ya kama su ci gaba. Mu ɗalibai da muke bisa hanyar neman ilimi, Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira. Waɗanda ba su da gidajen kansu, Allah ka ba su. Wanda suke da shi, Allah ƙara musu. Masu fama da ƙarancin abinci ko sutura, Allah ka yalwata musu. Wanda suke da shi, Allah ƙara musu. Yan kasuwa da suke zuwa cikin shago na haya, Allah ka hore musu nasu. Wanda suke zuwa a cikin nasu, Allah ƙara musu. Yan uwa da ake bin su bashi, Allah ka hore musu abin da za su biya. Waɗanda suke bi, Allah ta'ala ka sa a biya su. Dukkanin mu kowa da hanyar neman sa ta alkhairi, Allah ka masa kyakkyawan buɗe. Mu karanta salatin annabi tare da istighfari, mu haɗu a Fatiha. Abin da muka roƙa na alkhairi, Allah ta'ala ya karɓa mana.